Nan damuna ake ce mai ko? In tun da uwa da ta haife ka baka taɓa haɗa dagumi ba, ko kuma in ce ma ƙibugu, mutum ya ɗaga hannu zai dake ka ya tsaye, ya ɗaga ya tsaye, ka ba shi ƙyas kaɗan koya kaɗan dangware shi ya birkice kawai ya faɗi, sai an ɗauki lokaci sannan ya motsa. To da wannan ake haɗawa. Amma duk wanda ya haɗa wannan da niyyar zalunci, Allah ya tsine mai albarka, kowane ne. Kuma in Allah ya yarda kana haɗawa kana bugun mutum ana ɗaure ka. Amma ka yi wannan dan kariya kanka, akwai ran da rana za ta ɓaci. Kaga ƙwaron nan yadda yake a haka ba zai motsa ba. Kana taɓa shi za ka ga ya dunƙule, ya yi shiru, ya ƙyale, ya yi kamar ya mutu, ba zai motsa ba. Sai an ɗauki ɗan lokaci sannan ya motsa ya fara tafiya. Kaga yanzu ba mutuwa yi ba, amma kamar ya mutu. To haka yake. Wannan ƙwaron shi za ka samu. Buzuzu shi ma haka yake, in ka ɗan taɓa shi ka bashi ƙyas, da haukan da yake yana wannan buɗin da ka bashi kaɗan taɓa shi za ka ga ya dunƙule. Shi ma ƙarami ake samuwa buzuzu, wasu suna ce mai ƙwazaza. Eh, to shi za ka samu. Kaba tana da ƙayawar take haka, ƙayar kaba. Za ka sa wuƙa ka yanko wannan ƙayar ta kaba haka, ka yanko ta, ka taho ka zo ka shanya su da waɗannan abubuwan duka su bushe, ka daka su zama gari. Sai ka je ka samu icce, kowane irin kalar icce ne wanda ya ma hanya haka, mutane suna tsallaka shi suna bi suna wucewa, suna tsallaka shi suna bi suna wucewa, kowane iri ne. Amma banda kaba, banda bedi, shine ake cewa maina ko dalbejiya. Kwaro ɓawon da ka samu saman wannan jijiyar ta wannan icce. In ka kwaro, zo taho, sanya wannan ɓawon a cikin leda, yi gina. Idan ka yi gina, rufe shi. Idan ya samu kawai minti 30 a ciki, ciro shi, ya ɗan tsuma ko yaya ne. In son samu ma ne ka bar shi awa ɗaya, tunda ba wani ke jiran ka ba. In ka tashi haɗa abu, ka haɗa ingantacce. Idan ka ciro shi ya tsuma, sai ka ɗebo wannan garin wanda ka daka na wannan abubuwan, sai ka barbaɗa masa a jikinsa a hankali, sai ka shafa masa man kaɗai, sai ka ƙara barbaɗa garin a hankali. Ka ba baduku ya ɗinke ma, ya tashi ɗinke ya birkita fata. Na rantse da wanda raina ke hannunsa Allah, duk uban da ka ba ƙyas sai ya birkice, kowane ne. Idan kana so ka gwada wannan dagumin ka tabbatar da cewa yayi, dan Allah dan Annabi dan uwana, hura wuta. Idan ka hura wuta ta huru ta ruru, sai ka janye itacen. Idan ka janye itacen, sai ka bar garwashin, sai ka ɗauko dagumin, sai ka aza akan wannan garwashin, sai ka sa ƙwarya ka rufe shi, ka bar shi ya ɗan samu kawai minti 40. Buɗe, za ka samu ya kashe wannan wutar. In dai ya haɗu, za ka samu ya kashe wannan wutai. Ba tauri ke da wuya ba, dagumi mai kyawu. Yaro, nemi dagumi mai kyawu, ko gobara aka yi tabakka. Wannan shine gaskiyar magana. Na ba musulmin duniya kowa ci arzikin manzon Allah, amma dan Allah dan Annabi Muhammad, kada wani ya je ya gwada wannan da niyyar zalunci wani. Kada wani ya je ya gwada wannan da niyyar zalunci wani. Na ba masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowa ya je ya karu. Kada azzalimi ko munafiki ya ya gwada wannan. Kada azzalimi ko munafiki ya gwada wannan. Sunana Halifan Fada Jibiya a jihar Katsina, a cikin local government Jibiya. Ina ma kowa fatan alkhairi. 090 36 88 6 7 5 7. Wannan shine number waya na Nurse of kaɗai, banda kira. Ina ma kowa fatan alkhairi.